Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To likita, mun fara ko in ce mun miƙo tambaya dangane da abin da ya shafi illar da ita wannan guba ke yi a jiki. Kun fara bayani kan abin da ya shafi musamman laifukan yaƙi haka.
Na'am. Ok, to kaman yadda nake maganan shine cewa guban tana taɓa waɗannan ɓangarori na jiki.
Wannan ɓangarori guda huɗu wanda ɗan adam ke buƙatar su a jikinsa.
Yauwa, guda huɗu haka. Misali ƙwaƙwalwa, zuciya da ɓangaren numfashi wato huhu, da kuma wani lokaci anta.
Huhu, hanta. To, na'am.
Ita anta tasirin yakan ɗan jima
Kafin ya bayyana.
kafin ya bayyana ko kuma ya yi lahani sosai ga jiki ko kuma nan take.
Haka ne.
So amma waɗannan su kaman kai tsaye suna alaƙa da rayuwar mutum ne.
To, su guda ukun kenan.
Yauwa, su waɗannan guda uku. Lokacin da aka ce zuciya ta samu matsala, kaga ai an samu babban matsala.
Haka ne. Ba jini kenan. Eh.
Lokacin da aka ce hanyar numfashi ta samu matsala, to kaga babban yauwa.
Ta samu matsala. Lallai kam mutum ba zai rayu babu numfashi.
Haka nan lokacin da aka ce ƙwaƙwalwa ita ma yanzu ta rikice ko kuma ba a daidai take ba.
Haka ne.
To za ka ga yauwa, an samu manyan matsaloli.
Wani abu ya shiga gare ta.
Sannan kuma so nan irin waɗannan guba mai alaƙa da irin waɗannan za ka ga mafiya tana tsaida waɗannan gaɓɓan ne, ta tsaida aikinsu.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Kamar misali alluran kisa ko kuma alluran da ake kashe mutane da ita a wasu ƙasashen Turai haka.
Eh. Eh. Eh.
Kaga mafiya za ka suna targeting wasu daga cikin waɗannan gaɓɓan, ko ƙwaƙwalwa ko zuciya ko abun nan, sai zama ta tsaida su kwata-kwata.
To. Hanyar numfashi.
To lokacin da ta tsaida wasu daga ciki ko ɗaya daga ciki, to za ka ga kusan mutum
Yana jiran tafiya ne kawai.
yana jiran rai yayi halin shi. So waɗannan su ne. Sannan kuma wannan su ne illoli na ɓangaren kaman waɗanda suka fi haɗari. Sannan kuma akwai illoli wanda su kuma su ma suna da haɗari amma ƙila haɗarinsu bai kai wannan ba.
Haka ne.
Su ne kamar misali na fata.
Eh.
Kamar misali ƙonewan fata ko salewan fata ko kuma ido ya makance ko kuma irin waɗannan abubuwan.
Gaɓɓai dai na waje wanda rayuwa bata ta'allaka da su ba.
Yauwa, yauwa, ko kuma ka ga kaman fata haka ko yatsu haka ko abun nan wanda dai za ka ga ya taɓa jiki.
Eh.
Wanda su ma za ka ga suna da gayan haɗari saboda ido da abun nan yana da gayan muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Haka nan kuma misali wani ɓangare kuma shine kaman abin da za a ci. Misali kaman abinci wanda za ka ga idan mutum ya ci abinci mai guba ko wani abu, to za ka ga ƙila yanzu ana amai da gudawa da zazzaɓi da
Eh. Ƙila kuma ya lalata ma kayan ciki gaba ɗaya.
yauwa. To yauwa, to in guba ce ma mai ƙarfi za ka ga yauwa zai iya har lalata jiki da sauransu.
Idan guba ce mai ƙarfi.
Ko kuma ya zama dalilin wannan gaba ɗaya jikin ƙila ya samu matsala sosai.
Haka ne. Haka ne.
So irin wannan su ne kaman illolin da suke yi su guba ɗin.
Haka ne.
Wanda kuma illolin kaman yanda na yi bayani a baya shine akwai abubuwan da ke kawowa daban daban.
Eh.
So ita illan tana taƙaituwa ne ko kuma tana da alaƙa da wace irin guba ce ta samu mutum.
Haka ne.
Kamar misali abinci gurɓataccen abinci ka ga ƙila zai daɗe bai shafi zuciya ba.
Eh, gaskiya ne.
Haka nan zai daɗe bai shafi ƙwaƙwalwa ba amma ƙila yana da abun nan kai tsaye ga abin da ya shafi ciki da tumbi da hanji da sauransu.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
So irin waɗannan abubuwan sai ka ga ita guban tana tafiya ne daidai da
Ƙarfinta kenan.
sanadiyanta misali.
To na'am.
Kaman illolin suna tafiya daidai da sanadiyar guba ɗin. To wannan su ne wasu daga cikin illoli wanda kuma illolin za ka ga zai kama daga rashin lafiya har zuwa kaman a ce mutum suma, kama a ce mutum ya suma har kuma ƙila zuwa ga mutuwa.
Eh. Eh.
Wanda yauwa in ba a ɗau matakin gaggawa ba.
Ba a ɗau matakin gaggawa ba.
Kaga tana tafiya mataki mataki ne.
Haka ne.
Wanda akwai kuma wanda ma kawai zai zama ƙila ɗan lokaci ne mutum zai ɗan yi rashin lafiya kuma shi kenan.
Haka ne. Eh, wasu ma za ka ga zai ci guba amma ba ta yi tasiri ba ƙila a jikinsa.
Eh, akwai yiwuwar haka nan ɗin.
Eh, kamar lalataccen abinci ɗin wani yana ci za ka ga cikinsa ya hau, ya rasa yadda zai yi.
Eh, eh so
Wani kuma shi kenan in ya ci sai ka ga cikinsa bai da matsala.
eh yauwa, to wannan kamar yadda na yi magana kamar ɓangaren kamar abin da ya shafi abinci ne. Kai abin da ya shafi magani shine za ka ga kamar ma in ka ɗauki magani wani za misali ko da 'yan gida ɗaya ma misali mahaifinsu guda mahaifiyarsu guda, za ka ga abin da wancan Kaman allura ko maganin da wancan ya sha ya ba shi illa, shi wani in ya sha bai da matsala da shi.
Eh. Eh. Bai da matsala da shi. To wannan me dalilin hakan kenan?
To haka nan. To wannan yana akwai abin da ake ce ma immunity, shine wato garkuwan jiki.
To.
Ita garkuwan jiki akwai abin da ake ce ma sensitivity, kaman akwai abubuwan da za su zama sensitive to baƙin abubuwa.
Eh. Eh.
So to ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba.
Kamar ya da Hausa? Eh.
Mafi akwai abin da ake ce ma histamines da wasu chemicals haka to wanda jiki ke fitarwa.
Eh. Ai ka sake komawa dai. Eh.
Wasu sinadarai ne to a taƙaice wanda jiki ke fitar, wanda ita garkuwar jiki ke fitarwa.
Yauwa. Eh. To.
To zai ana samun bambanci daga wani zuwa wani.
Eh. Na'am.
So wannan shine dalili.
Sai ka ga wani ya masa illa, wani bai masa illa ba.
Yauwa, wani bai masa illa ba. Wannan shine yana samo asali ne daga garkuwan jiki.
To akwai wani haka ne. To akwai wata hanya da ake bi a ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi ne? Ta hanyar cin wasu abubuwa haka, cin wasu abinci haka ko kuwa?
Akwai abin da zai akwai abin da akwai yanda ake ƙara wa garkuwan jiki ƙarfi, amma ba kowane ɓangare ba kuma.
Aha.
Kamar misali ɓangaren shi irin wannan abin da ya shafi sensitivity ko yau mai faɗa da wasu abubuwa kamar foreign bodies haka.
Eh, mai faɗa da ƙwayoyin cuta kenan?
So akwai yawa baƙin abubuwa yauwa.
Foreign bodies kamar baƙin abubuwa kenan da suka shiga cikin jiki.
So akwai limit, akwai misali wanda zai zama ko me za a yi shi ba zai waɗannan abubuwan, saboda kaman an riga an yi programming ne.
Mhm. Mm.
Kamar an riga an yi programming shi immunity ɗin tun wajen halittan shi.
Tun wajen halittarsa ko kuwa an tsara masa haka?
An tsara ga yanda zai yi. So saboda haka nan wannan abun ba zai canza ba.
Haka ne. Wannan ya koma ga mahalicci kenan.
Yauwa, ya koma ga mahalicci.
Aha.
Wannan kamar is programmed.
Haka ne.
Ba yanda za a yi ko me za a yi yauwa ko me za a yi ba zai zama yanzu ya zama yana sensitive ga wani abu ba.
An tsara shi da kenan. Eh.
Akwai kuma wanda misali in an yi ɗaya an yi biyu, ƙila da bai in an sa mashi bai jin komai, an sa bai jin komai, amma yau da gobe ko kuma an yi ɗaya an yi biyu, to yanzu sai jikin ya fara tunanin kamar a fa akwai matsala.
Mhm. Eh. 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 To.
To sai ya kamar sai ya reacting ko kuma sai ya fara ɗaukan mataki.
To.
Wannan matakin da zai ɗauka shine kamar rashin lafiyan da zaka gani ko shine amai ko zawo da sauransu.
Mhm. Mm.
Duk zaka ga yauwa, don ya fitar da waɗannan abubuwan da suka shiga.
Oho, don ya fitar da wannan abubuwan da suka shiga.
Wannan su ne kamar dalilai wanda zaka ga jiki ya yi.
Mhm. Haka ne. Mhm. Amma ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi wannan ba a hannun ɗan adam yake ba kenan.
Eh, akwai hanyar da kamar misali yanzu in muka yi batun immunization, ina ga kamar mun ɗan yi magana mai kama da wannan a baya, ko kuma alluran rigakafi.
Mm. Mm. To. Eh.
Za ka ga ai wasu alluran rigakafin ana amfani da su ne don a ƙara ma garkuwan jiki ƙarfi, musamman a yara.
Mm. To haka ne. Eh, haka ne.
So amma ƙila su waɗannan abin da ya shafi guba za ka ga su ba su da irin waɗannan immunization ɗin da sauransu, saboda su immunization mafi ana yi ma cututtuka ne.
Mhm. Eh.
So amma abin da ya shafi shi ita irin wannan guba ɗin da sauransu, to ba su da wani immunization wanda za a ce za a yi ma mutum ko da ya same shi ba zai.
Haka ne. Eh. Guba ɗin, eh. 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 Haka ne. Kuma babu wani abinci da mutum idan ya ci ƙila zai ƙara wa garkuwa ɗin ƙarfi haka. Babu irin wannan.
Eh, abinci
Ƙila ace ko kayan marmari ko abinci mai gina jiki ƙila su waƴannan basa ƙara wa garkuwar jiki ƙarfi, sai dai kawai su gyara jiki kenan.
eh zai zama sun ƙara wa garkuwan jiki ƙarfi.
To.
Wato alal misali abin da nake so in ce shine ba wai kaman akwai wancan magana da na cewa akwai garkuwan jikin da is program, wato immunity ɗin nan is programmed.
Mm. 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 Eh, haka aka halicce, haka aka tsara ta. Mm.
Yauwa, akwai kuma wanda a'a, ita misali tana iya hawa tana iya sauka.
To haka ne.
Shine misali da cin waɗannan 'ya'yan itatuwa da cin abinci mai gina jiki, to za a iya ƙara ta.
Eh.
Zai zama idan wasu ƙwayoyin cuta sun shigo za ta iya faɗa da su.
To. Eh. Haka ne.
Wasu ba'adi.
Eh, ba wai duka ba.
Amma kuma akwai, amma ba duka ba, amma akwai wanda su is programmed, wanda kawai su sai in kaza ya faru sannan za su yi kaza.
Mhm. Mm. Eh.
In kuma ba kazan nan ya faru ba, to su ba za su canza ba.
Mhm. Mhm.
So yauwa, yauwa, to wannan kuma ya koma da yanda Allah ya halicci mutum da kuma bambancin da ke tsakanin bil'adama.
Kowane mutum da ya koma ga yanda yake, yanda Allah ya halicce shi. Eh. Aha. Batun da ake cewa jinin wannan yana da ƙarfi, wannan bai da ƙarfi, duk ba haka ba ne kenan.
Eh, shine ana alakanta shi ne da immunity ɗin, saboda shi jini yana wani ɓangare na jiki, yana ɓangaren garkuwan jiki.
Aha. Mhm.
Akwai ɓangaren jiki yau shi kanshi akwai ɓangaren da ke da alaƙa da garkuwan jiki, kariya ga garkuwan jiki.
To jini kenan shi kansa, eh. Mm. Ba da kariya.
So shi yasa wani lokaci sai akan ce garkuwan jiki ko kuma jinin wane kaza ko jinin wane kaza ko da abun nan, saboda ita garkuwan jiki ɗin akwai ɓangaren da yake da alaƙa da Jini ko kuma wani ɓangare ne na jini.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
To saboda haka nan idan ya zama shi jinin ko kuma shi garkuwan jiki ɗin ta yi kaza, to zai zama kaman su ƙwayoyin jini, so akwai waɗanda suke taimakawa domin magance irin waɗannan matsaloli ɗin.
Magance. Haka ne.
To shi ne.
To likita, dangane da abin da ya shafi abinci mai guba da ake magana ko ɓataccen abinci haka, me yake haddasawa ya zama na a jiki ya ba da illa ga jiki ɗin haka?
Na'am. Shi
Me ke haddasa guba a abinci ko gubar ɓataccen abinci?
Na'am. Na'am, okay. To shi kaman guba na abin da ke haddasa guba a abinci shine kamar bayanin da na ɗan yi ɗazu. Shine mafi yawa yakan zo a nau'o'i biyu ne.
Haka.
Ko abincin da ya kasance ba tsafta, kamar misali an ko bayan an dafa ko kuma kafin a dafawa ko wajen haɗawa.
Bayan an dafa kenan. Ko wajen dafawa ɗin.
Tunda za ka ga wani lokaci, musamman yanzu da za ka ga zamani ya zo, wajen cin abinci ko wajen haɗa abinci, so ba dafaffen abinci kaɗai ake haɗawa ba. Za a haɗa dafaffe da wanda ba dafaffe ba, kamar salad da tumatir da albasa, a yanka wasu abubuwa cikin abinci wanda za ka ga wasu suna buƙatan an dafa, wasu kuma suna buƙatan a ba sai an dafa ba, wasu kuma suna buƙatan in an dafa ma misali, to a kwanonin da za a ɗauka, misali a zuba a kwano kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Oho, wajen ci kenan. Haka ne. Eh. Bayan an dafa. Eh.
So irin waɗannan abubuwan za ka ga su waɗannan daga wajen sarrafa waɗannan abubuwan, to mafiya daga nan ake samun matsala na gurɓataccen abinci ko kuma abinci a ce ya samu guba.
Haka ne. Eh. Matsala. Haka ne. Mm.
Alal misali, sai a ce an aje, sai misali a ce an sa abinci, an sa ruwa a kofi.
Mm.
Bari mu ɗauki ruwa misali, tunda shi ma duk dangin abinci ne ko kuma yana iya zama bai da bambanci wajen samun wannan matsalolin da sauran abinciccika.
Mm. Mm. Mm.
Sai a ce ƙila an taɓa sa maganin ɓera a ciki.
Haka ne. Mm.
Ƙila ba a wanke shi sosai ba ko kuma ya abun nan, sai aka zuba ruwa sai wani ya sha.
Mm.
Kaga ba wai ruwan ne ke da matsala ba, a'a, shi mazubin ne da aka zuba ruwan, sai zama an wani abu ya taɓa shigan shi wanda shi kuma wannan abun guba ne.
Eh. Eh, da aka zuba abun a ciki. Ruwan ciki. Mm.
Kaga mutum sai ya ci ko kuma sai ya sha ruwan nan, sai kaga ya bashi wata illa mai babba sosai.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Haka ne.
So wannan haka nan shi ma abinci za ka ga ko a kwanonin ko a abun nan, sai ka ga ana samun matsaloli irin waɗannan matsalolin da za su haddasa guba ko kuma irin waɗannan abubuwan dai.
Mm. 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 Haka ne. Eh. Eh.
Haka nan kuma akwai abincin da ake sarrafawa, kamar abinciccika na kamfanoni ko kayan ruwa kamar na sha, abin da za a sha kamar juice da abun nan haka.
Haka ne. Eh. Eh. Wanda dai aka bayyana a baya haka. Eh. Mm.
To sai ka ga su ma ƙila wani lokaci ba wurin sarrafa waɗannan abubuwan babu tsafta sosai.
Mm. Mm. To.
To sai ka ga an samu matsala.
Mm. Tunda ba dafawa za a yi ba, kawai zai wuce, za a yi amfani da shi kai tsaye ne.
Yauwa. Na'am. Haka nan kamar misali musamman kaga abincikan da suka fi samun irin waɗannan su ne kamar su madara, su ne irin su kifi, irin waɗannan abubuwan dai wanda suna buƙatan abun nan na musamman. Sannan kuma ƙwayoyin cuta suna, su kansu ƙwayoyin cuta suna son irin waɗannan abinciccikan.
Saurin shiga. Dafaffu kenan ko wanda dai ba dafaffe ba?
Misali wanda ba dafaffe ba.
Mhm.
To za ka ga ko kuma abincinka na kamfani, su ma suna son irin waɗannan. To sai ka ga ana samun matsala ko kuma a ce a wannan duk ba wannan duk lafiyar su lau, amma ƙila sun yi expire, sai zama kuma an yi amfani da su.
Eh. Mm. Mhm.
To za ka ga irin waɗannan abubuwan sai ka ga sun haddasa gurɓacewan shi kanshi abincin.
Haka ne. Eh.
Sai ka ga wanda ya ci shi, to yanzu kuma
Eh. Ya zama guba gare shi.
ya zama guba gare shi, ko kuma saboda ko gurɓatacce ne ko kuma ya zama mashi ko kuma ma guban ne ko kuma akwai sinadarai wanda bai kamata a ce an haɗa da su cikin abinci ba, sai kai kuma sun shigo ciki.
Haka ne. Mm. Mhm. Mhm. Haka ne.
To kaga still abin da dai ake gudu ɗin shine wani abun da zai cutar da jiki ya shigo.
Haka ne. Mm. Mm.
Shi abinci a karan kanshi ba a san yana cutar da jiki ba.
Haka ne. Eh.
So amma dalilin wasu abubuwa sun shigo sai ya zama sun ɓata shi abincin, wanda kuma idan mutum ya ci zai ci har da su wannan abin da suka ɓata abincin kuma zai ba shi illa.
Haka ne.
Kamar misali mafi yawan abin da suka fi ɓata abinci, musamman abincin da ake amfani da shi a gida kamar ba na kamfani ba, za ka ga mafi yawa ƙwayoyin cuta ne.
Haka ne. Mm. Mm. To.
Ƙwayoyin cuta wanda su kuma za ƙudaje ko Ƙazanta da sauransu.
Ƙudaje ƙila ke kawowa ko wasu ƙwari.
Duk irin ana samun waɗannan abubuwan ko ƙura.
Ko ƙura.
To saboda haka nan abin da ya fi kyau shine dai a kiyaye ya zama wajen sarrafa abinci da za a ci, to a sa tsafta sosai saboda irin matsalolin da yakan kawo.
Haka ne. Haka ne. To da yake mun ɗan taɓo ɓangaren abin da ya shafi abinci ɗin.
Na'am.
To kamar ƙasa haka da zaka ga wacce ake tafiya akai ko wacce ake tara ko yashi.
Na'am.
To ita asalin ƙasa tana tattare da ƙwayoyin cuta, tunda za ga yara sukan kai baki haka.
Na'am.
Ana wasa abu ya faɗi ko abincin abin da yake ci ya faɗi ƙasa ya ɗauka ya kai ba tare da ya karkaɗe ƙasar ba ko kuma da wani dutse haka ya sa a baki.
Na'am.
Ƙananan yara dai ƙila da ba su da wayo. To ita ƙasa ita ma tana ɗauke da irin wannan ƙwayoyin cutar da zai zama ya cutar ko guba kai zan ce tana ɗauke da guba.
Na'am. Eh, za mu iya cewa tana ɗauke da shi.
Mhm.
Misali in muka yi maganar ƙwayoyin cuta, za mu iya cewa tana ɗauke da ƙwayoyin cuta saboda su ƙwayoyin cuta ko ina.
Eh. Mm. Mm.
Misali yanzu akwai ƙwayoyin cutan da su cikin ƙasa suke rayuwa.
Rayuwa.
So kaga su ƙasa kamar nan ne gidansu. So kuma in ka ɗauki ƙasa kaga ai suna tattare da ita.
Mm.
Hakanan misali akwai ƙwayoyin da yauwa suna cutar da ɗan adam.
Kuma suna cutar da ɗan adam. Mm.
Hakanan kuma akwai ƙwayoyin cutan da su kuma ba a ƙasa suke rayuwa ba. Suna rayuwa ne misali a cikin ruwa ko kuma a wasu muhallai daban ko wuri mai danshi ko wani abu makamancin haka ko bisa itatuwa.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
So kamar yadda misali in ka kalli mutane ko kuma misali in ka kalli dabbobi, za ka ga akwai dabbobi kala kala, akwai tsuntsaye, akwai abun nan, kuma za ka ga kowane da inda yake so ya rayu.
Mm. Mm. Haka ne.
Hakanan kuma za ka ga kowane da inda yake so. Misali wasu da daddare suke cin abincinsu ko kuma suke fita neman abinci, wasu da rana, wasu da safe da sauransu.
Mm. Mm.
To su ma haka ƙwayoyin cuta haka suke.
Mm.
To zai zama a cikin ƙasa ba za ka raba ƙasa da ƙwayoyin cuta ba.
Haka ne.
To saboda haka nan in abubuwan da za su faɗi ne ko kuma abin da zai zama ƙasa ta shige su, so akwai yiwuwan akwai ƙwayoyin cuta ɗin nan.
Haka ne.
Akwai yiwuwan saboda ƙwayoyin cuta suna akwai waɗanda su a nan suke rayuwa ko kuma kamar nan ne muhallin rayuwansu.
Mm.
To kaga yiwuwan a ce an samu ƙwayoyin cuta kaga yana da yawa.
Mm.
To wannan shine kaman ita ƙasa da su kuma abun nan.
Haka ne. Eh. Eh.
Hakanan kuma ma in za mu yi batun misali su chemicals da sauransu, to ai za ka ga duk ma'adinai da sauransu duk irin waɗannan abubuwan daga ƙasa ake samo su.
Haka ne. Mm. Daga ƙasar da suke.
To kaga misali akwai yiwuwan sun cakuɗu da wannan kuma za su iya ba da matsala.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Abin da ya fi dai yara a ƙoƙarin kiyaye su daga ɗaukan abu na ƙasa su ci ko kuma shan ƙasa ɗin ita kanta.
Yauwa. Yauwa, ita ƙasa ba ta da wani abun nan gaskiya.
Haka ne.
Eh ka.
Ma'ana abin da ake cewa yaro bai ci ƙasa ɗin nan ba a ƙyale shi ya ci ba abu ne mai kyau ba kenan.
To menene amfaninta? Tana maganin yunwa ne?
Eh, sun ce kamar gwiwarsa na ƙauri na ƙwari ne haka dai. Abubuwa dai da mutanenmu suke ɗan.
To ba su da wani bincike akan haka.
To shi kenan. To wane mataki ya kamata kenan ko in ce wane taimako na gaggawa ya kamata a yi wa mutumin da ya ci abu? Ma'ana mu fara a tun da ɓangaren abincin da muke magana, to mutumin da ya ci guba ko wani abu ya sha abu mai guba.
Na'am. Eh. Na'am.
To wane mataki ne na gaggawa wanda ya kamata a ɗauka kafin a je asibiti ko taimako?
To matakin gaggawa shine misali idan guba ce ita kaman idan misali wanda aka ci ne.
Mm. Eh.
Bari mu ɗauki wanda take da alaƙa da abinci.
Haka ne.
Idan misalin abinci ne aka ci sai zama ko ana tunanin akwai ko guba ko kuma akwai gurɓataccen abinci ne.
Mm. Mm. Mm.
So mafi yawa za ka ga lokacin da mutum ya ci abinci, irin waɗannan abubuwan sukan ɗauki 'yan awowi, misalin awa 2 ko awa 3 kafin mutum ya fara jin illan abin da ya ci ɗin.
Mm. To. To haka ne.
Kaman ko da yake wasu daga awa 1 ma ko ƙasa da haka za ka ga mutum zuwa awa 3 dai.
Eh. Kamar wanda ya sha kananzir ai za ka ga ba zai ma kai haka ba ƙila.
Eh to kalanzir ka ga shi kuma ai mafi yawa za ka ga ana shan shi ne daban ba cikin abinci ba.
Oho, ba cikin abinci ma, haka ne.
Yauwa. So amma za ka ga kamar misali in shi kalanzir ɗin ne ko kuma wani abu za ka ga to shi wannan ai mutum ma ya san me ya sha.
Mm. Mm.
Amma za ka ga duk abincin da za a ci a cikin kai abinci gurɓatacce wanda za a ci.
Mm.
Na farko ƙila ba a sani ba.
Ba a san da shi.
Ƙila za a ci abinci ne, abinci ne lafiyan shi lau ƙila ba a ji ya yi tsami ba, ba a ji ɗanɗanon shi ya canza ba, ba a ji ƙanshin shi ko wani abu ya canza ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai a ɗauka lafiya lau sai a ci.
Mm.
To bayan an ci, ƙila akwai wasu abubuwa a ciki da bisa rashin sani misali.
Haka ne. Haka ne.
To bayan wannan ƙila shine sai waɗannan abubuwan su taso.
Haka ne.
To mafi yawa abin da ke faruwa, ko kuma bari in fara da ƙila alamomin da mutum zai samu, shine zaka ga mafi yawa abin da aka fi samu shine amai da gudawa.
Haka ne.
Amai da gudawa. Bayan amai da Eh, saboda shi jiki bisa yadda Allah ya halicce shi, idan wani abu ya shige shi wanda zai cutar da shi, to shi ma jiki zai ƙoƙari ya ya watsar da shi ko kuma ya kawar da shi.
Eh, in an ci irin waɗannan abubuwa. Watso da shi waje. Haka ne.
To wannan shi yasa sai ka ga mutum ko kuma wanda ya samu wannan matsala yana amai.
Haka dai bai kamata a sha magani ba kenan ƙila. Tunda yana fitar da ƙwayoyin cutar ne zuwa sanda zai gama fitar da su.
Eh, to ya danganta ai.
Eh.
Shi matsalar shine aman, in mutum ya yi amai, to zai zama ai ba wai iya abincin kaɗai zai fitar ba.
Iya ƙwayar cutar. To.
Inda ma misali a ce iya abincin zai fitar, yanzu duk ruwan da ya sha zai fitar da shi. Hakanan kuma za ka ga hatta ruwan jikin shi za a tattaro shi a kawo cikin ciki ko cikin tumbi da sauransu.
To.
Saboda in ka lura, lokacin da mutum yake amai ko lokacin da mutum yake gudawa, ai ba wai ruwan da ya sha kaɗai ba ne ba. In ka za ka fahimci, za ka ga kamar gudawan ya yi yawa.
To yake. Eh, ya wuce abin da aka ci.
Ya wuce abin da aka ci a wannan lokacin.
Haka.
Abin da aka riga aka tsotsa ne daga cikin yan hanji shine yake dawowa cikin yan hanjin, sai a fitar da shi, wato kaman abin da za a ce ma flushing.
To.
Wato a tattaro wani ruwa na jiki sai a yi
Ma'ana komai yake watso shi waje.
Yauwa, kome. A shi wannan ruwan da ake tattarowa ana so ne ya taimaka ya samar da ƙarfin da zai watsa shi waje. Shi yasa za ka ga cikin 'yan mintuna 30 ko awa 1 ka ga mutum ya zagwanye ko ya faɗa, abin da ake cewa mutum ya faɗa.
Galabaita.
Ka ga nan da nan Yauwa, ya rame cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ya rame.
Saboda yanzu duk ruwan jikin da ke jikin shi an tattaro shi, yanzu yana amai da gudawa. Yana amai da gudawa saboda wannan ruwan duk an abin nan ɗin shi.
To idan ruwan ya ƙare shi ne za ga mutum ya kai ga rasa rai kenan.
Yauwa, eh, in misali abin ruwan misali ba a ɗauki mataki ba, to sai ka ga
Don haka ake sa mutum ruwa kenan.
Yauwa, shi yasa ake ƙoƙarin a sama mutum ruwa, a ƙara ma wanda yake amai da gudawa ruwa.
To shi kamar tunda mun taɓa batun ruwa ɗin, shi ruwan ya yake ne a jikin ɗan adam?
Eh, to bari mu kawo wasu abun nan ɗin.
To na'am.
To lokacin da cikin alamomin su ne kama akwai amai da gudawa, banda wannan kuma akwai kamar zazzaɓi, sannan kuma akwai Eh, wani lokaci Eh, shi ba wani abu, amma ai shi ma response, abin da nake so in ce shine response ne na jiki ai.
Shi ma guban na kawo shi. Ba shi ba wani abu ne zai fita ba.
Wato mataki ne da jiki ke ɗauka, yake nuna cewa wani abu mai cutarwa ya shiga.
Jiki yake nunawa, eh. To ma'ana daga mutum ya ji zazzaɓi ƙila ya kamata sai ya fahimci wani abu ne ya shiga kenan.
Eh, akwai abin da ya kamata, wato ita mafi yawan su irin waɗannan cututtuka ɗin ko kuma mafi yawan cututtuka ma, alama ɗaya ba za ta tabbatar da cuta iri kaza ba. Kamar misali lokacin da mutum ya yi amai da gudawa, zai iya ya zama gurɓataccen abinci ne ya ci, zai iya ya zama kwalara ne, zai iya zama ya zama ko typhoid ne, ko kuma a'a wani abu ne daban wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka ya kawo amai da gudawa.
Haka ne. Ya kawo amai da gudawa.
So amma dai irin waɗannan abubuwan su suka fi kawowa. Kamar misali
To da za a je asibiti za a iya bayyana menene ya kawo amai da gudawa.
Yauwa, za a iya bayyanawa saboda akwai aune-aunen da za a iya yi don a tabbatar da menene.
Haka ne.
So lokacin da mutum yake da irin waɗannan alamomin na gudawa, amai, zazzaɓi, ƙila ko idon shi misali idan misali kamar abin da ya ci wato ba ƙwayoyin cuta ba ne, kamar misali wasu sinadarai ne a cikin abincin, wato bisa rashin sani. To za ka ga shi kuma wannan za ka ga tasirin shi ya fara shiga wani wuri daban.
To a cikin jiki ɗin.
Yauwa, a cikin jiki, kamar misali ko ƙwaƙwalwa, ko mutum ka ga yana tari, ko ka ga idon shi yana hawaye, ko kuma bai gani sosai, kamar abin da ake cewa blurred vision haka. Idon bai gani sosai ko kuma yana ganin bishi bishi, dishi dishi haka. Da irin waɗannan abubuwan wanda za ka ga matsaloli dai ne kala kala wanda suke da alaƙa da
Shi gubar da ta shiga.
shi guba ɗin da ke cikin abincin.
Haka ne.
So lokacin da aka fahimci mutum yana da wannan, so in son samu ne a yi ƙoƙari a kai shi asibiti.
Wannan dai su ne alamomi guda biyu kenan.
Wannan su ne alamomi.
Amai da gudawa da kuma zazzaɓi.
Kuma wannan Amai da gudawan shi kaɗai zai iya tagayyara mutum, zai iya galabaitar da mutum.
Gaskiya ne. Tunda ruwan jiki ne yake.
Yauwa, tunda ruwan jiki ne, su kaɗai za su iya galabaitar da mutum.
Haka ne.
So waɗannan abin da ya kamata shine a yi sauri a kai mutum asibiti, sai a ga ko menene, sai a bashi magani.
Haka ne. Haka ne.
So lokacin da kuma misali kamar irin waɗannan zaka ga ana tabbatar da shi ne ta hanyar ana iya tambayan mutum wani irin abinci ka ci, yaushe ka ci, a ina ka ci, a ina aka haɗa shi, da me aka haɗa shi, dama da kai da wa ka ci.
Haka ne. Haka ne.
Wato ai ƙoƙari a gane cewa shin ƙwayoyin cuta ne ko a wani su sinadarai ne. Hakanan kuma misali in ana tunanin sinadarai ne, za a iya gwajin jini ko fitsari ko wani abu haka ko gudawan ko kuma har shi aman ma misali, domin a tabbatar da cewa shin menene.
To. To ma'ana sai an tabbatar. Eh. Oho, wannan hanyar za a bi a tabbatar da menene. Shin ƙwayoyin cuta ne ko kuma guba ce ko sinadarai.
Yauwa, eh. Eh, wasu guba ce ta musamman ko wasu sinadarai, eh. So kaga za a iya tabbatar da wannan. So, so irin wannan.
Haka ne.
To kuma kamar taimakon farko wanda za a yi a gida misali kafin a je asibiti, shine abin da ya fi muhimmanci shine a ba mutum mai amai da gudawa, ko da yana aman yana gudawa, to ya zama bai tsaya ba.
Eh. Eh. Ba ta tsaya ba.
To duk lokacin da ya amai, duk lokacin da ya gudawa, a ba shi ruwan gishiri. Ruwan gishiri da sukari.
Gishiri. To.
Ai kusan yanzu ai kowa ya san ruwan gishiri da sukari. Da ana, eh, wasu za ka ga ana cewa a haɗa a gida.
Eh, ƙila ma wasu sun iya haɗawa. Eh.
To amma wani lokaci ƙila wani ya ce to cokali nawa sukari, cokali nawa gishiri da sauransu, ai ta lissafi.
Eh. Eh, eh.
Yanzu in ka je kusan duk chemist ɗin da ka je za ka ga ana, ana ɗan sai da ɗan sachet haka na ruwan gishiri da sukari.
Sai da shi.
Ko abin da yauwa zai gaya maka ga ruwan da za ka zuba a wannan.
Eh, shi kuma zai gaya ma yanda za ka zuba ruwan. Eh.
Tunda za ka ga shi wannan ruwan abun nan ɗin na gishiri da sukari kala kala ne.
Eh.
Wani yana buƙatar ruwa adadi kaza, wani yana buƙatar adadi kaza.
Haka ne.
Sai a ce to ga dai yanda za ka sa.
Haka ne.
So in an kai amfani da wannan kuma shi ma ya zama ruwan da za a yi amfani da shi ya zama mai kyau ne.
Haka ne.
To sai ya zama an yi ƙoƙari an yi taimakon farko na shi mara lafiya wanda yake zuwa yauwa wanda ke amai da gudawa.
Haka ne. Wannan dai shine kamar taimakon da za a ba mara lafiyan kafin a kai ga zuwa likita. Amai da gudawa kafin a kai shi asibiti.
Ko da yana aman ko da baya yi ko yana gudawa, aƙalla dai ya zama in yayi amai sosai ko gudawa sosai ko ɗaya daga ciki yake ko duka biyu, to ai ƙoƙari a bashi ruwan gishiri da sukari kafin a je asibiti.
Eh. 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 Gishiri da suga kafin a je asibiti. To, ai.
To lokacin da aka je asibiti, to lokacin kuma
Eh. Ai ina ga a nan za mu dakata.
to lokaci ya yi.
Eh, lokaci ya mana halin nasa. In sha Allah zama na gaba sai mu tafi asibiti mu ga ya za a yi.
To insha Allah.
Kuma dai muna bin ku bashin dai amfanin ruwa ɗin saboda mutanen mu su san.
To insha Allah. To insha Allah.
Da ni da masu kallon mu sanya ya kamata ayi amfani da me amfanin ruwan ne a jiki nan a bashi muhimmanci sosai.
To insha Allah.
Kada a yi wasa da mai amai da gudawa. Muna godiya sosai likita, Allah ya saka da alkhairi, sai a zama na gaba.
To insha Allah, ni ma na gode.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata kun ji daɗinsa kuma kun amfana. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban baƙonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.